Gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Inuwa gurin hutu na rayuwa ke ce, yanayin idanunki a cikin saƙwalla ce, yatsu na hannunki ba kya barin farce, ba sani in barki ko za a manto shi. Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni, haɗuwar mutane ke za ki raine ni, ilimi na so ɗoran.
Hello. Abdul, kana ina? Wallahi ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a fim ɗin Turawa yana faruwa a gaske ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurofin ba.
Kai ka san matsala da kai. Wa alaikum salam.
Baba ya ke ne? Na ce ne. Umar wallahi.
Za a shiga kantin.
Ce kuna inuwa kuna jin daɗi.
Ok, to shikenan kawai sai mun fito mu ma kawai.
Join.
All right.
Kai ka san matsala ta da Sadiq. Ka fiye zuwa da dafi yan labari wallahi. Shi ne babban matsala ta da kai.
Wallahi serious da gaske nake gaya muku. Wallahi abin da nake gaya muku tabbas ne.
Wala ni zancen ka har dariya yake bani. To in ban da kai, ya muna karni na 21 kake dawo da mu baya da wannan camfa-camfan naka?
Gaya masa dai.
Ba gwara ka sai ko sai ka yi sadaka ba tunda mafarkin ka mummuna ne?
Ni ma dai abin da na fahimta kenan. Irin wannan mafarkin da kake yi camfi ne fa na irin mutanen da a wannan zamanin bai taɓa faruwa ba. Saboda kawai ka manta ka share bros ka daina damun kanka.
Shikenan, tunda ba ku yarda ba, a bar magana.
Ai ina ganin dama daina magana za ku yi. Ku duk ke biye mishi, wallahi ni kun fi bana haushi.
Shikenan, mu bar magana tunda dai ba za ku yarda ba. Wai shi wancan me yake damun shi ne?
Soyayya mana. Ka san fa idan dai har bai ga Farida ba to shi ga baki ɗaya babu zaman lafiya.
Soyayya yana da wahala.
Kai, amma mu ba irin tamu ba, ko?
Ai da yake ka san mu kawai a sha ruwan tsuntsaye muke.
‘Yan duniya hayakin taba.
Kai, ya kike ce mana yan duniya?
Abin da nake nufi da 'yan duniya hayakin taba, waɗanda suka kwashe kayansu daga gaban ma'aiki.
Amma ban da ni ko?
Kai ɗin banza.
Kai, idan kana so ka ce mu mun kwashe kayan mu kenan.
Mahaukacin banza, saboda kana kallon fim ɗin Indiya gaba ɗaya soyayya ta yaudare ka. To su ma soyayya da suke a fim fa ta wasa ne, ba gaskiya ba ne. Ai fim wasa ne, ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba ne abokanai?
A maganar da kace mana yan duniya, ba mu za ka kira ni. Gaba ɗayan mu za ka haɗa.
Har da kai kenan. To fa ga ta nan fa 'yan nema ba.
Eh mata.
Ina ka shiga tun ɗazu nake neman ka har kuka fa ne ban ganka ba.
Tun da muna zauna a nan gurin, wai an kira mu za mu yi mitin ne, amma tun da na zauna a nan wajen ban ji wata magana mai amfani ɗaya ba. Kin gani yanzu aka yunwa nake ji, dama ke nake jira. Sai mu fasa mu je mu ci abinci ko?
Yawa, sai a in bi ku ni ma a bani filet ɗaya.
Ai bambanci na da ku kenan. Kaga yadda kake zauna kan wannan inuwar, sai ka ci gaba da shanta gaba ɗayan ku, ni kaga na wuce.
To amma ai haka?
Amma yi.
Allah ko?
Allah wallahi. Baby mu ce.
Kaga wannan? Wallahi idan suna soyayya, idan bai ganta baya cin abinci. Take ga azumi yake ɗauka ba.
Ya za ga shi nan
Gan shi yayi kiba ba.
Ku tufo ɗaya in kai masa wallahi sai ya suma.
Yanzu a dawo wancan magana.
Me yasa?
Ya ake ciki?
Asada! Kin san wani abu? Gobe an mana alƙawarin wani kuɗi, kuma a tabbacin cewa zan same su. Idan sun shigo me yake so na miki?
Ni babu abin da nake buƙata, kai kaɗai nake buƙata. Kuma kaga ai na same ka ko?
To kin yadda kenan duk abin da ya so miki za ki amince da shi?
Ai dukkan abin da kai min ɗaya ne. Kaga sai ka min dukkan abin da kaga dama ko?
Baki isa ba. Dole sai kin faɗa abin da yake so. Idan kuma ba haka ba, zan je in so miki abin da na ga dama.
Duk abin da kai min ba zan damu ba.
Shikenan. Amma kin san wani abu? Kan ne kuma ki zo baki ji daɗi ba.
Duk abin da kai min zan ji daɗi. Amma kuma me za ka yi min?
Zan je in ci a ɗaura mana aure.
To ayan ka faɗa hakan ma ka san zan fi kowa jin daɗin hakan ko?
Gaske? Shikenan to mu ƙarasa.
Mu je.
Sadiq da Abdul, ba zan gaji da nanata muku akan ku gyara ɗabi'unku ba, kuma ku gyara halayenku ba. Kuma ina so ku sani, duk abin da kuke aikatawa ina da labari. Sannan wataran mutuwa zan yi in bar ku da halayenku. Da abin da mutum ya aikata shi zai tarar. Idan ka aikata alheri shi za ka tarar. Idan ka aikata sharri shi za ka tarar. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Sannan kuma Isa,
Na'am.
Ramadan, mahaifinku ba haka yi ba. Kafin mahaifinku ya rasu, bai rasu ba sai da ya ɗora ku akan turba ta gari. Ba na tsammanin amanar da na karɓa a hannunsa taku zan tozarta a kanta. Daga kusan ƙarshe nake ce muku gabaki ɗayanku, don Allah da ma'aikinsa ku zama mutane na gari, domin ku zama abin alfahari ga al'ummar ku ta gaba. Sadiq. Isa.
Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Ramadan. Abdul. Sannan kuma kada wanda isa ke zuwa yanzu a cikin ku ya ce da ni babu kuɗi.
Ba wannan zancen.
Ku tashi ku bar waje.
Alhaji, gaskiya matuƙar ba za ka daina ba wa yaran nan kuɗaɗe yadda ka ga dama ba, to ina mai tabbatar maka ba za su taɓa gyaruwa ba.
To banda abin ki hajiya, idan ban ba su kuɗi ba, yaya zan yi da kuɗin? Kina zaton abin da zan iya ci nan da shekara ɗaya da suka wuce zan iya cin sa a yau? Kuɗin nan fa suna nan kamar ba za su ƙare ba. Karki damu ba komai. Kuma sannan albishirinki, idan ban ɗauki kuɗi na ba su ba, to na wani za su ɗauka.
Ba za ka gane abin da nake nufi ba Alhaji. Ka ce fa su daina yin ɓannar da su daina aikata ɓanna a cikin garin nan. Amma ka manta kai kake ba su dama? Domin ku duk abin da suke da bazarka suke rawa.
Wato abin da nake fuskanta magana ke ba za ki fahimce ni ba, ni ba zan fahimce ki ba, saboda magana na ƙyale ta.
Allah ya kyauta.
Kana yi mantuwa da
Don
Dakata. Gaskiya Isa, in za ka ɓata min lokaci gwanda ka faɗa min. Ya sai da baka fito ka ce min kai wani mantuwa.
Wai gidan Allah da Ramadan, wai saurin me kake ne dan Allah?
Saurin me nake yi?
Eh.
Kuɗi ba muka samu, kuma ka san ba zan je in ci wannan kuɗin ba tare da Farida ba.
Amma kai wallahi ka cika mahaukaci wallahi tallahi. Sai ka je ku ci tare.
Ai ko baka faɗa ma zan je mu ci tare.
Ka je kawai zan ci. Okay.
Baki a waya. Wannan ne ta ɗan samu matsala.
Wallahi kin ga caji na ma yana neman ɗaukewa.
‘Yan mata ta samu.
Ya aka yi?
A'a ba.
Wallahi sosai ma kuwa.
To ɗan samu guri ka ɗan zauna, daman zan ɗan shiga class. Sai na shigo.
Allah ya tsare. Kuɗi sun samu. Kai, amma bakin yi kyau. Dan tsaya miki hoto da Allah kafin mu fara magana komai.
Lallai so ya shiga jiki yayi nisa. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani ya yi fushi ka hauka ci haƙin damo. So da zuciya ba za a raba su ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Zuciya tana da sirrin tabin ne, lokacin da za a tone shi gaba ne, tunda yau ta bani saƙon kirƙo ne. Ta tunzuro ni yau kar na yi baƙin jini, in na kira jiyo kalma maɗanɗani, dukkan gini bai kai ga rufin shi ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Ambatan salon kalamai harshe ne, shi kwaso wajen zamanai ruhi ne. Ban ka so a zuci ni ma nai zaune, in har ka bani gu ba na ganin wani. Karkai yi tantamar ko zan kira wani. Na yi magwaje ban gan ka zauna ba. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Jan ɗamara ba tsoro nasara ce, sai ki tara kin ban so na ƙudirce, ba ni jira in har za ki amince. Zan ci dara fannin so na yi zarce, amsa kira zaki har ta kasance, kyan tafiya ka riƙe wanda ka zaɓa.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
So mai so mai so mai san ka kaji.
Wani ya yi fushi ka hauka ta haƙin damo. So da zuciya ba za a raba su ba.
Ka san me ya faru? Albishirinka.
Goro. Amma tsaya. Ni zan fara baki ko kuma ke zaki fara bani?
A'a, ka bari ni na fara baka sannan sai ka ban naka kaji?
To.
Rufe idonka.
Sai na rufe idona kuma.
Ka ji matsala na da kai kenan, ko me aka faɗa kai ba za ka ceto ba. Don Allah rufe idonka kaji?
Shikenan. Bara rufe shi. Kai!
Na je na je na je ni gidan gwamnati, gwamnati ba ni tuwon dusa, ban karɓa ba, na tsoro, tsoron me, tsoron wani abu, jan baki, jan baki, sa ni hoto, hoton gidan ba na je hoto.
Tsaya mana da Allah, ji mana, haba.
Yaya?
Kai baka san me ke faruwa ba ne da Allah?
Me yake faruwa?
Haba. Abdul ga mai da Allah. Ko ka zo ka dame da wata na jajji.
Me yake faruwa?
Ba ga Ramadan ba.
Eh? Amma Ramadan ko club ya je?
Kai, Alhaji. Ko ka manta Ramadan fa baya wani dare. Ka tuna fa duk inda ya je baya kai magarba yake dawa. Bai taɓa kaiwa 11 waje ba. Dan ni lasu rabuwa nan da shi mun yi da shi ya ce min zai je ɗauki Farida za su tafi yawo.
To amma kun tuntuɓi ita Farida?
Eh, kuma fa haka ne, amma ni ban da lambar ta gaskiya, akwai mai lambar ta a cikin ku?
Kai ba?
Ni ma ban da lambar ta.
Ni ina da lambar ta.
Okay.
Ina da lambar ta.
Me ya faru?
Wannan matan da ce ta MTN take mun magana.
Zan sake maimaita.
Kai, wayar da aka sheke ba.
To amma yanzu ya zami Sadiq?
Dole fa sai dai mu bari sai zuwa gobe.
Sai gobe da safe? To Allah ya kai mu, amma dai Allah ya sa lafiya.
Akwai rudani a cikin wannan al'amarin. Kuma har yanzu na rasa samun gabar da zan kama domin in fara aiwatar da aikina. Amma wani mutum ne ya zamo mutum na ƙarshe wanda suka gana da mamacin nan kafin ya rasu?
Eto, wata budurwar ce Farida, wanda ita ce mutum na ƙarshe da aka gansu tare a cikin makaranta, wanda tun daga nan ba a sake ganin shi ba, kawai sai gawar shi aka gani.
Wace ce Farida?
Farida wata yarinya ce da muke karatu tare da ita, yar gidan wani alƙali ne. Kullum kowane lokaci za ga suna tare da shi Ramadan.
A ina za mu same ta?
To, tun daga lokacin da abin ya faru, muke ta buga wayanta, muke ta buga wayanta, amma wayan baya shiga. To ban san kuma ina za a same ta gaskiya.
Tabbas, Farida ita ce mutum na farko da muke zargi. Don haka muna neman adireshinta. Malama Farida, ina so ki nutsu ki kuma tabbatar da duk abin da zai fito daga bakinki iya gaskiya da kika sani za ki faɗa. Yanzu masoyinki ya rasu, kuma ke ce mutum na ƙarshe da aka gani tare da shi a wannan ranar.
Wallahi ba gaskiya ba ne ba.
Kamar ya kenan?
A ranar da kake wannan magana ni ban zo makaranta ba, sakamakon wata matsala da muka tashi da shi a gidanmu.
Kina nufin waɗanda suka gan ku a makaranta sun yi ƙarya kenan?
Ko shakka babu, wallahi ranar ban je makaranta.
Hoton su waye wannan?
Hotona ne.
Ke da wa?
Ni da shi ne.
Farida, me yasa kika kashe masoyinki?
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ba zan iya kisa ba. Na rantse maka da Allah, wallahi tallahi ba ni na kashe shi.
Ya tabbata ba Farida ce take yin wannan kisan ba. Tabbas akwai wanda yake yin wannan kisan. To amma wane ne?
Haka nisa. Babu shakka ba ita bace take yin wannan kisan. Sai dai da akwai wani sirri a cikin wannan al'amarin.
Ko?
Kwarai da gaske. Za mu sallame ki a yanzu, amma ba wai hakan yana nufin ba za mu sake waiwaye ki ba. Za mu tuntuɓe ki a duk lokacin da bincike mai taso. Ku ba ta kayanta ta tafi.
Tun farko sai da na gaya muku hatsarin wannan abin kuka ƙi yarda. To amma yanzu tun da ta kwaɓe watakila za ku iya yarda da ni.
Ga irin ta nan ai. Kuma wallahi na san cewar ɗaya bayan ɗaya za ta riƙa bin mu, wallahi tana kashewa tunda kun ga ai duk tare muka yi abin nan. Haba.
Ta yi shiru ta kashewa. Wallahi ƙarya ne, faɗuwar gaba asaran namiji fa, kuma da in gudu gwanda in faɗi.
Dan Allah malam, ba ma son hauka.
Sai ka ce idan ta zo za akwai abin da za ka iya.
Ni kake gaya ma maka shiru sai ka ce in ta zo akwai, to zan nuna maka in akwai abin da zan yi ko babu abin da zan yi. Allah ya haɗa mu da ita.
A'a, Allah dai ya haɗa ku da ita, amma ba ni ba.
To shikenan, za ku ka sha labari.
Yanzu dai ba wannan ba, menene abin yi?
Mafita kawai shine an ce daman masifa ta same ka ko sai kai ta addu'a. Addu'a kawai kamata mu dage mu riƙa yi.
Isa Isa, wai yau kai ne kake addu'a? Ikon Allah, amma alhajin ku zai ji daɗi idan aka ce yau ya samu labarin abin da yake faruwa. Na maske ba yanzu abin da yake faruwa. Ka tashi mu je mu karɓo abin nan.
Wani sako kuma za mu je mu karɓo?
Sai na faɗa sun ji, ka zo mu je mu karɓo abin nan.
Gaskiya kai haƙuri, ni gaskiya har ga Allah tsaro nake ji, ba na son barin cikin yan uwana wallahi.
Kai fa gabi ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Idan mutuwa ta zo wallahi tallahi ko a ƙarƙashin gadonka kake sai ta zaluko ka, zo mu tafi.
Amma dai ai kowa da yadda sai yake tsoron sanin mutuwa haka gwara ta same ka kawai haka.
Yawwa, Faɗuwar gaba asaran namiji, mu je.
a cikin ɗaki a wannan.
Dan goya
Am jimana. Kai wallahi kana ka bari muna cikin jimami, idan Nuhu ya zo ku ce masa wannan muna.
Amma fa sai ka goya.
Sai ka fiye wasa. Dan Allah, dan Allah, dan Allah. Allah, dan Allah, dan Allah ka daga. Sauka dan Allah da annabi ya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.